'Yan TikTok, 'yan uwana 'yan TikTok ko 'yan YouTube, ka ga mace ta fito ana ta beautiful, wow, mai kyau, ke kuma kina zara ido kina na gode, suna cinye ki ne baki sani ba.
Ye?
Ya wai ta tana ƙara turo harshe, tana yin haka ana cewa mai kyau, beautiful, tana wani ƙara haka da hannu.
Au.
Bata san cinye ta suke ba, kyan suke ci suke tsotsewa. Suna ce miki mai kyau, sai ki ce la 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 la, ce ne masha Allah, ce ne tabarakallah. To shi ne sai ki zauna lafiya. Kar ki yadda mutum ya riƙa yabanki ko
Tuni muna tare da Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya. Dakta, a madadin masu sauraro mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya.
Na'am.
A yau shirin namu na Da Magani a Gonar Yaro.
Na'am.
Za mu duba al'amura da dama, amma za mu ɗauki wata mas'ala.
To.
Musamman wadda take yawo a gari a bakin mutane, suna ji ana kambun baka, kambun baka.
Na'am.
Shin Dakta Muhammad Hafizu Shuwaki, wai menene kambun bakan nan ne?
To
Shin akwai shi ko al'umma ce suke faɗa dai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka qadrihi wa miqdaril azim. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kambun baka, kace ko?
Na'am.
Gaskiya ne akwai kambun baka.
To menene shi?
Akwai maita, akwai kambun ido. To amma yanzu bari mu koma ƙasashen Larabawa kafin mu zo ƙasashen wa Hausawa. Kai ba ma ƙasashen Larabawa ba, mu koma musulunci mu ji. Ya yi mana magana akan abin da ya shafi kambun baka ko kambun ido ko abin da ake cewa ainu. Asalinsa a musulunci gaskiya ne. Kai da kambun baka da hassada ma fa ana ganin kamar abu ɗaya ne.
To. Kambun baka da hassada.
Yi mana da hassada duk kusan abu ɗaya ne, ɗan juma ne da ɗan jummai. Sai dai mai ciwon hassada bai kai cutarwar wanda kuma yake da wani wata baiwa ta aino ba kambun baka. Yanzu a larabci, domin alhasadu, in an ce alhasadu, me alhasad? Alhasad shine huwa tamanni zawali ni'matil mahsudi wa illam yahsul lil hasidi mithluha. Mutum a hasada abin da take nufi shine mutum ya yi burin ni'imar da take jikin wani Allah ya tarwatsa ta ta lalace ko shi bai samu ba, shine hasada. Ka riƙa ƙoƙarin mutum ya sayi mota Allah ya sa barayi sa sace masa, ko da kai baka same ta ba, shine mai hasada. To kaga kenan. Sannan kuma wa yuraful hasadu bismil aini, ai isabata, ai al isabata bil aini. Sannan kuma akwai malamai da suke ganin cewa ai hasadan nan shine kuma kambun baka, ka cutar da mutum da idanka. Ka fahimta? Kuma wannan abin gaskiya ne, domin manzo Allah sallama yana cewa al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne. Walau kana shay'un sabaqa al-qadra, da za a samu wani abu a duniya, Malam Abubakar, da zai riga kaddara, da zai bangaje kaddarar Ubangiji, to mazala ce sabaqatu al-ainu, to da kambun baka ne zai iya wato bincike kaddara. In ka duba Muslim hadisi na 2188 za ka samu wannan bayanin. Abin da nake so ka gane cewa tasirin abin da ya shafi kambun baka ɗin nan, yanzu Allah ba yana kaddara abu ba? In Allah ya kaddara mutum zai mutu, ba zai mutu ba? Zai mutu. To kambun baka, da ana cewa akwai abin da ya fi kaddara Allah ƙarfi, da kambun baka ne, saboda tsabar tasirinsa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To kaga kambun baka ba abun wasa ba ne.
To Dakta Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya.
Na'am.
Menene kambun bakan nan ne?
To shikenan, bari mu ƙara shimfiɗa yadda dai za a fahimci me muke so mu je. Wai ya ake kamun ma? Ai kamu ne. Ka kama mutum da kambun bakanka, za ka iya kashe shi.
Za ka iya sumar da shi, za ka iya lalata masa kai. Akwai mace, bari ma an gaya maka kafin mu ce karatun, da yawa duk wata mace da za ka same ta ta zama mashahuriya, a TikTok ne, a YouTube ne, a wani fina-finai ne, da ko ma menene, a jarida ce, in ba a yi sa'a ba sai ka ga kambun baka ya kama ta saboda maganganun da mutane suke a kanta. Wannan maganganun shi ne ai kambun baka. Kai, Ashir Abubakar ba shi da mutunci, Ashir Abubakar kirki gare shi, a kaza kaza. To alkhairin ko sharrin yana iya cutar da mutum. Shi yasa zaka ga mashahuran mata da suka ɗaukaka ai sun ƙi auruwa, kyawawan mata sun ƙi auruwa, kambun bakan ne. Shi kuma nan ba ma aljanin ba ne ba ya kama ta, a'a, mutane ne suka cinye ta da kansu. Za mu zo maganar yanzu, mu koma ga ɗaliban ilimi. Al'ainu, in an ce al'ainu da kalmar Larabci ne, shine kambun baka ko? To akwai ma'anoninsa. Yanzu idan aka ce al'ainu, Larabci ana ce masa alatul ibsari. Al'ainu shine ido nan, alatul ibsar, alan nan da ƙwayar idon da take sawa a kallo. Duk da muna karatu a legal shekara 11, wani malaminmu yake gaya mana, mai koya mana kwamfuta, yana cewa ai idon kwamfuta menene, ya ce wai idon ɗan adam daga nan yake a ƙeya. Yanzu kana dukan mutum a nan ƙeya sai kaga idon sa ya fara haka baya gani. To alatul ibsar ana ce masa al'ainu, ido. In an ce al'ainu, ana yana zuwa da nabu'un min al-ma'i, mabubbugan ruwa. Al'ainu kaga ma'ana biyu kenan ko? Ana cewa al'ainu jasus, ɗan leƙen asiri, a Larabci ana ce masa al'ainu. Wato azab, kuɗi, a Larabci ana cewa da kuɗi al'ainu. Sannan ana cewa da a rajulun zi qadarin, mutumin da ya zama mai girma a cikin mutane, ana ce masa al'ainu shi ma. Sannan ana cewa a hakikanin ainun shine ilhaqul adhal baligi wa darar shadidi bi insanin aw hayawanin aw nabatin. Wannan shine abin da za mu magana a kansa. Ilhaqul adhal baligi, wato ilhaq, a samarwa ko kuma isarwa ko kuma ilhaq, lahika, samu. Ilhaqul adha shine samun cuta albaligi wadda ta kai makura, wa darari shadidi, da kuma samar da cutarwa mai tsanani ala insanin, akan mutum, au hayawanin ko dabba, au nabatin ko kuma bishiyoyi, au jamadin ko busassun abubuwa, shine ainu. Ma'ana ilhaqul adha, duk abin da ya zama ka cutar da shi, to ka masa ainu, ka masa kambun baka. Kaga a nan bishiya ma ana mata kambun baka ta mutu ta lalace, dabbobi ana musu kambun baka, mutane ana musu kambun baka, jamadat, abubuwan da suke sandararru kamar mota, jirgi, gida, kambun baka yana samun waɗannan ya lalace.
Ta yaya yake samun su, dakta?
To misali, yanzu shi kambun bakan nan, yanzu Allah ya kiyaye ni Hafiz, idan a ce ina da kambun baka. Ai, daga zuciya ce, idan zuciyar mutum ta zama mummuna, kawai sai ka ga wani raina yana ɓaci, wani tiriri ne zai riƙa fitowa, ya fito ta idona. Wireless ne sai ya tofur sai ya shiga cikin gaɓoɓin jikinka. Take sai ka ji ka kamu da rashin lafiya. Duk da akwai taimakon aljanu akan kambun baka. To kaga kenan. Amma masu ciwon kambun bakan shi wani bai ma san yana da kambun bakan ba. Tunda a sahabu manzo Allah akwai wanda ya cinye wani sahabi. Kirif kawai cewa ya ban taba ganin fatar mutum mai kyau kamar irin ta budurwa fiye da fatar ka ba. Yana gaya masa haka sai ya faɗi, sahabin ya tur zai mutu. Sai aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ga fa abin da ya faru ga Sahal bin Hunayf. Ya faɗi fa. Ce kuna zargin wani ya masa wani abu ne? Duk da za mu zo maganar, aka ce muna zargin wani. Sai aka ce zo ka yi masa wanka. Zo ka yi wanka, yi wanka, a rage ruwan wanka ka watsa masa, ana watsa masa sai ya tashi. Duk da wannan za mu zo mu bayanin sa ba da ɗaya da ya kamata.
To wannan kenan abin da ya shafi kambun me baka, duk muna shimfiɗa ne. Yanzu akwai aljanu ma suna kambun baka din, ko baka gane ba?
Ta yaya suke yi?
Da sun kalle ka da kallon mugunta shikenan.
To, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya.
Na'am.
Muna magana a masauraro, kuna sauraron shirin Da Magani a Gonar Yaro ne, shiri da yake tattauna da Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin gargajiya, don inda yake ba mu addu'o'i da kuma da yake ba mu addu'o'i don mun tsari daga sharrin mutum da aljan. Tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio Gaskiya Dokin Karfe, mita 90.3 zangon FM. Mai sauraro, za ka iya turo da saƙonka ta kan wannan lambar 08144613030 ko kuma 08022999691. Dakta Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin gargajiya, muna magana dangane da kambun bakan nan. Yaya ake ɗan adam yake samun kambun baka?
To kambun bakan a na Larabawa dai wanda musulunci ya zo da shi, ba maita ba, za mu zo magana akan maita. Ita daban, kambun baka daban, duk da suna da wata ya alaka. Amma kambun baka, shehin malami ma za ka iya samun shi. Waliyi yana da kambun baka, in yi magana sai cinye ka, shi ma bai san yana da shi ba.
To da shi ake haifan mutum ko ƙwaya?
Musulunci ma ya tabbatar da cewa wannan mutum ya kama mutum gaskiya ne a musulunci. Amma kuma fa kai ijma'i ma duk malaman musulunci sun haɗu akan haka. Don ka duba Tamhid na Ibn Abdul Barri, juz'i na 6, shafi na 233, za ka tabbatar da wannan. Ka duba Sharhu Sunna na Bagawi, juz'i na 12, shafi na 115, za ka ga duk musulman malamai sun tabbatar da cewa ɗan adam yakan iya kama mutum da kambun baka. Duk da za mu zo hakikanin kamun, amma an samu wasu daga cikin mutane su sun ce kawai ba kambun baka, ka san ba a rasa nono a riga. Kawai sun ce kai mu ba mu yadda ba, amma fa ba su da wata hujja. Ko a malamai ne za ka iya samun shi bai ma yarda da kambun baka ba, duk ƙarya ne kawai, duk wani psychological waye, philosophical wane ne duk. To na daman ba ma magana akan irin, amma dukkanin malaman musulunci sun yi ijma'i, sun haɗu gaba ɗaya akan cewa kambun baka gaskiya ne. Kambun baka ana samun mutumin da zai kama mutum ya kashe shi har lahira. Kuma in dai mutum ya kama ka, in dai bai zo ya, in ba a kamo shi an sa shi ya yi alwala ba, an yayyafa maka, wallahi ba za ka tashi ba.
Ba wasu addu'o'i?
To akwai addu'o'in da in ba a samu wannan ba. Duk da yanzu a wannan zamanin waye za ka je ka kamo ka ce malam muna zargin ka da kambun baka, zo ka yi alwala ka ba mu ruwan mu watsawa nan, sai ka ce, sai ka ji ya ce to shari'a za mu yi da ku kun mai da ni mai. To amma akwai abin da shari'a ta ba da dama a gudanar. Amma mu koma maganar me dalili na cewa akwai kambun baka. Mu koma cikin Suratu Yusufa. Allah yana faɗa ba mu labari Annabi Yakuba ba ɗansa Yusufa ya ɓace ba, ka tuna? Ba an tura Binyamin ma an je ya ɓace ba a can, ka tuna? To lokacin da zai tura 'ya'yansa su je Misra, ya ce da su, ya bunayya la tadkhulu min babin wahid, ‘'ya'yana kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqatin, ku shiga a mararraban ƙofofi. Wa ma ughni ankum min Allahi min shay'in, amma fa wannan abin da nace ba zan iya wadatar da ku da komai wanda Allah ya tsara ba. Inal hukmu illa lillahi, ai hukunci babu wani hukunci in ban da abin da Allah ya hukunta. Alaihi tawakkaltu, ni da Allah na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna. Inda zaka gano an nuna maka cewa kambun baka gaskiya ne, sannan duk mutumin da yake da wata ni'ima ya ɓoye, domin fa masu kambun bakan nan kyawawa ake kamawa. Mutumin da zai zo ya ɗauko waya iPhone 13 51, kun ganta nan yana ta haka, wani yana hararta sai ka ji kukus ta fashe. Ka ɗauko yaron ka ka ɗora a status, ana wow yaro ya yi kyau, sai su cinye maka shi ya mutu.
A hoton ba a gani.
A hoto mana.
A hoto ma ana iya.
Ba ka je ka je ka kawar ka waɗa hoton ka kana murmushi, sai daga kana zazzaɓi. Ai hoto ma, ai yadda ake kamu gaba da gaba, to haka in baka nan ma yana ana kamu.
Ana buƙatar in mutum yana son ya kare kansa daga kambun baka, ya zama duk ni'imar da kake da ita ka ɓoye. Allah ya ce fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. In kana da ni'ima ka bayyana ta, amma bayyanawa ba bayyanawa ta yadda za ka jawo kuma a yi maka hasada ba ko a yi maka me a kambun baka. Bayyanawa shine ba yadda ita ga wanda za su amfana, ba ka zo kai ta ba su labari ai gidaje na 33, sannan ga wani nan ba shi da gida ɗaya yana son ko aro ka ba shi kaki. To wannan ba bayyana ni'ima kake ba, jawo kanka hasada kake. Ki zo ki sa riga ɗamammiya kina ta juye-juye cikin waɗanda ba su da wata ni'ima da Allah ya ba su da wata ni'ima da ke Allah ya miki, sai su jawo sada, sai su kama ki, abin da kike nuna musu sai ya lalace. Shi yasa ƴaƴan Annabi Yakuba duk kyawawa ne. Da Annabi Yakuba ya san akwai kambun baka da in an kalle su za a tanka su, za a ce musu waɗannan kyawawa ne. A cikin waɗanda suka ce wannan kyawawa ne za a iya samun mai kambun baka. Daga ranar nan kyansu ya zube, daga ranar nan sai rashin lafiya gaba ɗaya. Sai ya ce musu ya bune la tadkhulu min babin wahidin, kar ku sake ku shiga ta ƙofa ɗaya dan kar a kalle ku a ce kai kaga wasu kyawawa nan sun wuce. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga a mabambantan kofofi. Amma ya ce fitar da haka fa ba zan iya komai ba, abin da Allah ya kadarta zai same ku sai ya same ku. Allah ya ba mu labari wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Anan kafirai wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim, kafirai su ma yazliqunaka bi absarihim suna maka kambun baka, ya su dunaka suna maka kambun baka, ya'inu naka bi absarihim suna ma kambun baka su kafiran. Me wani lokaci lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji alqur'ani kana karatu, lokacin da suka ji kana wa'azi, sai su yi maka kambun baka. Ai menene nan? Laula wiqayatullahi laka wa himayatuhu iyyaka minhum, ba dan kariyar Allah ba, ba dan tsarin Allah da ya maka ba, da su waɗannan kafiran sun maka kambun baka ya Rasulullahi, kai kanka abin ya same ka.
To Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki.
Na'am.
A ita wannan aya da ka kawo, wa in yakadul ladzina kafaru la yazluqunaka bi amsarihim lamma sami'u zikra.
Na'am. Na'am.
Shin akwai wani tasiri da take da shi dangane da masu kambun baka?
Eto tasirin da take da shi a nan tana ƙara tabbatar da cewa kambun baka gaskiya ne. Kar ka ƙaryata shi, kar ka ce ba wanda ya sai kama ni, ai ni na fi ƙarfin kowa, ba wanda zai cinye ni. A'a, gashi ana nuna maka cewa kafirai ma suna nema su kawo manzo Allah kambun baka, banda silken da Allah ya masa, da sai abin ya iya taɓa shi, amma su Allah bai ba su dama ba.
Dakta, akwai magana cewa ana kama kurwa. Masu wannan kambun bakan suna kama kurwar mutane. Shin yaya gaskiya wannan lamari yake?
To kurwa, in aka ce kurwa, kamun kurwa, wannan an dawo kuma ɓatacciyar hanya, an ratsa hanya, an dawo hanyar gargajiya, an dawo hanyar maita, an dawo hanyar surkulle, an dawo hanyar tsafe-tsafe da borance-borance da sauransu. A nan kamun kurwa yake.
To, su masu kambun baka ba ruwansu da wancan?
Su ma kurwa suke kamawa.
Wai mece ce kurwan nan ne?
To a Hausa in an ce kawai wani tasiri na jikin ɗan adam shi za mu faɗa kawai, amma za mu zo mu magana a kurwa a yaren Hausa, kurwa a yaren mutanen cikin gari, da kurwa a yaren ilimin jami'a. Amma kurwan nan wai mece ce kurwa ba? Kawai dai kamar abin da ake cewa hankali ne. Ina hankalin yake? Ina hankali ina yake? Yana ina? Babu. In an bincika ba za a gan shi. Abu ne wanda ba a ganin shi kawai.
Ita kurwar.
Eh.
To akan ce akan kama ta.
To ba za a kama ta ba?
To ai an ce ba a ganin ta.
To in ba a ganta, To shi abin da yake jewa ya kama din, ai shi ma ba a ganin sa.
Kama ta. To dakta, ta wace hanyoyi za mu yi ɗan adam zai bi domin ya guje wa masu kambun baka? Tsari kenan, tunda abokin aikin namu lokaci, saboda abokin aikin namu lokaci.
To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa daga Abi Hurairah ta Allah ya kara masa yadda. Yace al'ainu haqqun, wannan kambun baka gaskiya ne. Mun faɗi inda yake. Sannan Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce amaranin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya umarce ni, au amara ko kuma ya umarci wani, an yustarqa min al'aini, ayi addu'a na ruqya daga kambun baka.
Kaga kambun baka wasu addu'o'i ne ake yi. In ka duba Sahihul Bukhari a Fathul Bari, Kitabu Tibbi, babu ruqyatul aini, juz'i na 10, shafi na 199, hadisi na 5738, zaka ga wannan hadisin da na Aisha ta ce manzo Allah ne ya ce ta yi ruqya daga dame saboda kambun baka. Abu na gaba, Anas ya rawaito hadisi, manzo Allah sallama ya yi sauƙi akan cewa a yi ruƙuya daga kambun baka. Da manzo Allah can farkon musulunci ya ce duk ba za a yi ruƙuya ba, sai aka ce to an yi sauƙi, masu kambun bakan nan a yi ruƙuya.
To ya za a yi?
To ai ta danganta da yadda ake yi. Misali, shi kambun bakan wanda ya nufi kashe mutum ne, rukuyarsa daban. Kambun bakan wanda ya sa wa mutum rashin lafiya ne, ma abinsa daban. Kambun baka wanda ya taɓa kayan sana'a ka ne, abinsa daban. Ya za a yi ka kare kanka daga masu kambun baka kar abin ya same ka, sannan kuma ya za a yi ka kare kanka bayan abin ya same ka? To wannan shi wannan yanda za ka yi ka kare kanka daga kambun baka kar masu kambun bakan su same ka, akwai yadda za a yi. Sannan da yanda za ka yi ka kare kanka daga kambun baka bayan sun taɓa ka, da yanda za a yi. Amma kafin nan, wannan su ko masu kallo da sauraro su bi mu bashin wannan. Amma yanzu mu sani cewa a kambun bakan nan yana kashewa, yana kashewa. Sannan kambun bakan nan yana canza mutum kala. Domin hadisi ya zo daga Jabir ɗan Abdullahi, manzo Allah sallama yake cewa da Asma'u bintu Umaisin, ya ce mali ara ajsama bani akhi dari'atan, ya na ga jikkunan a dari'atun, na ga jikkunan ƴaƴan ɗan uwana duk sun rame. Tusibuhumul haja, shin wani abu ne ya dame su ne? In ji manzon Allah ya je gidan wato Jabir, wato gidan Asma bint Umaisin, shi wani abu ne ya same su ne na gansu a rame? Sai Asma bint Umaisin take cewa la, walakin al'aina tasra'u ilayhim, ai kambun baka ne yake kama su, ana yawan tanka mana su, miyagu ne suke ne musu danke su, masu kambun baka. A gaban annabi ake faɗin hakan. Sai manzo Allah ya ce irqihim, to ki musu ruqya mana. Za mu zo mu faɗi ruqyar da ake yi na kambun baka.
To, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, dakta na maganin musulunci daga gargajiya, kafin mu rufe shirin nan, wanda kuma a gaba za mu ji tsakanin alaƙa tsakanin kambun baka da maita, sannan kuma za mu ji ta yaya za a gujewa masu kambun baka. Za mu so a ba mu addu'o'i ko da guda uku ne wanda masu sauraron mu, masu kallon mu da sauraron mu za su riƙa su dinga yi domin tsari daga masu kambun baka. Kamar yadda ka faɗa a shimfiɗar farko, akwai mai kambun bakan nan wanda bai san ma yana da shi ba, wani kawai bai san yana da shi ba. Kuma ina ganin kamar an gina yanzu sabon gida ana rubuta masha Allahu la quwwata illa billahi aliyyil azim. Shin wani irin tasiri wannan yake da shi?
Yana da tasiri. To a taƙaice, taimakon gaggawa ga abin da ya shafi masu kambun baka na addu'o'i, kar a manta qira'atul ayatayn min akhirataini min surat qira'atul ayataini, karanta ayoyi guda biyu, al-akhirataini, qira'atul ayataini al-akhirataini min suratul baqara, qira'atul ayataini al-akhirataini min suratul baqara, karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara kafi ƙarfin mai kambun baka. Shine amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi zuwa gufranaka rabbana wa la tu la yakizu menene la yukallifu Allahu nafsan illa ma
Illa wusa ma kasabat wa
wala ma kasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Daga amanar rasulu zuwa nan. Idan baka iya ba, je ka ka nemi malamai su koya maka. Ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara yana maganin kambun baka. Me hujja? Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bil ayatayn min akhir suratul baqarati fi lailatin kafatahu. Duk mutumin da ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara a wani dare, Kafatahu, to wannan sun isar masa, ba wani abu da zai cutar da kai. Mugun ma'aljani ne, mai kambun baka ne, matsafi ne, mai cin kurwa ne, ko ma me, in ka karanta waɗannan Allah ba zai ba shi dama ba. Ka duba Sahihul Bukhari, Fathul Bari, Kitabul Fadailul Qur'ani, babun fadlu Suratul Baqara, juz'i na 9, shafi na 55, hadisi kuma na 5009. A tilare na biyu shine qira'atu Ayatul Kursi, karanta Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu zuwa ƙarshe. Duk mutumin da yake karanta wannan, ka je ko maye, ni yanzu na karanta wannan, wata ran ka zo mu je wajen mayan ni da kai mu ce lallashe mu in zai iya, ba zai iya ba in mun karanta Ayatul Kursi fa amma.
To ya san shi mayan ne?
A akwai waɗanda suke cewa su mayin ne, wai su mayu ne.
To nan ba talla suke ba kuma?
To shikenan, zai yi talla suke yi, amma maye dai na gaske, maye na gaske ba ya cewa ni maye ne. Ai malam da
To ina sarkin masu yawo lunguna suna wo mu ne sarkin mayu, a fito da wani abu wo, kamar a ce wannan ita ce kurwa ba.
Kai, wannan ai duk kasuwanci ne, dukkan yan kasuwa ne kawai. A kasuwa ce mana.
Haka bulala fa a hannun su wata mai kauri.
To kar dai za mu zo yi magana akan sarkin mayun mu ga wai waye sarkin mayun ma, ya ake naɗa sarkin mayu a ƙasar Hausa.
To za mu gama da kambun bakan tunda shi kambun bakan nan da yawa an ce akwai masu shi amma ba su san suna da shi.
To shi kenan, insha Allah. Da yawa mana, da yawa. Ai.
To ina waccan tambayar da nema na cewa me ma'anan an yi sabon abu ake sa masha Allah la quwwata
To wannan ai abu ne mai kyau. Duk kai ko mota ka siya, karka yadda wani ya ce maka wannan mota tana da kyau, kakkafce ne ce ne masha Allah tabarakallah. Domin faɗin tabarakallah, faɗin wannan, in mutum na da kamban bakan Allah ba zai ba shi dama. Karki yadda mutum ya ce yan TikTok, yan uwana yan TikTok ko yan YouTube, ka ga mace ta fito ana ta beautiful, wow, mai kyau, ke kuma kina zara ido kina na gode, suna cinye ki ne baki sani ba.
Ye?
Ya waye ta tana ƙara turo harshe, tana yin haka, ana cewa mai kyau, beautiful, tana wani ƙara haka da hannu.
Au.
Bata san cinye ta suke ba, kyan suke ci suke tsotsewa. Suna ce miki mai kyau, sai ki ce la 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 la, ce ne masha Allah, ce ne tabarakallah. To shine sai ki zauna lafiya. Kar ki yadda mutum ya riƙa yabanki, ko ya yabe ka, ko ya yabi iliminka, ko ya yabi iliminki, ko ya yabi gidanka, ko ya yabi kar ka yadda da wannan, kar ki yadda. Yanzu nan zai halaka miki wannan abun. San bai san ko shi yana tare da wannan kambun bakan ba. Yana yabo, ce ne mu masha Allah. Shi yasa ma da Hausa ake cewa wai tabarkalla. Da Allah ba tabarkalla ba, wai tabarkalla, a'a, tabarakallah. In an yabi da a Hausa sai ka sun ce tabarkalla dai, ba tabarkalla ba, ba mu san me tabarkalla ba, tabarakallah za a ce.
Na'am.
Daga yanzu kamar ka fita aka ce hulaka ta yi kyau, ce ne tabarakallah.
Na'am.
Masha Allah. In ba haka ba kana tafiya zaka ga ta faɗi.
Na'am.
Allah ya mana rahama.
Amin. To masu kallo da sauraron mu, masu sauraro, ga dakta ya ɗauko bayanai inda ya bamu addu'o'i dangane da tsari game da kambun baka. Ga abokin aikin namu lokaci ya mana halin nasa. Amma idan Allah ya kai mu a shiri na gaba, akwai malam yayi alƙawari a za mu baje, za mu faɗi tsakanin a menene alaƙa tsakanin kambun baka da kuma maita. Sannan kuma za mu ji menene yake rugurguza su kansu masu kambun bakan da kuma masu maitar, mu ji yaya ake maitan nan. An ce ana sayanta, an ce ana kaza, gashi nan dai da maganganu da duk za mu ji daga bakin dakta. Dakta, muna godiya.
Masha Allah.
Masu sauraro, kafin ne sallama da ku, lambar da za ku turo mana da saƙonninku a kai ita ce 08144613030, 08144613030, ko kuma 08022999691. A madadin sashen shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad. Ni ko naku Abubakar Ashir Ismail da na shirya na kuma gabatar nake cewa kasance da mu a shiri na gaba domin jin wani sabon shirin na Da Magani a Gonar Yaro.